A dokan musulunci, idan bata sha giya ba kika ce ta sha giya, za a miki bulala 80, kin mata kazafi. Bata yi zina ba kika ce ta yi zina, ai kin ganta ta fito daga cikin ɗakin wani, kuma ke kina gani, baki da shaidu guda huɗu, to za a miki bulala 80. Ina fata an gane. Baka ga mutum ya yi zina ba, baka da shaidu guda huɗu, kace ya yi zina, bulala 80. In ba a yi maka a duniya ba, za a yi maka a jahannama, ko za a yi maka a hudama, ko za a yi maka a hawiya, ko za a yi maka menene? Sakara. Duk wuta ne. Tsakanin wutan nan dai dole sai mutum ya shiga guda ɗaya, wanda bai bi Allah da takawa ba da manzon Allah. Kace menene a Qur'ani?
واذكر عبدنا أيوب.
Gaya musu mana lokacin da Annabi Ayuba ya ce:
إذ مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Ubangiji, shaidan wato ya shafe ni da cuta, Ubangiji.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد
Wa sharab.
اركض برجلك.
To Annabi Ayuba, ka faɗa yanzu shaidan ya shafe ka, me kake so? Ya ce, Allah, ina so ka warkar da ni. Sai Allah ya ce, to shura kafanka.
هذا مغتسل بارد وشراب.
In ka shura kafanka ɗin nan, wato zaka ga ruwa zai fito yana bubbukowa. Ruwan da zai bubbuko, Allah ya ce domin mu nuna maka ni ne Allah, kuma ya nuna maka ka roƙe ni, bari in amsa maka. A gaya ma mutanen al'umman manzon Allah su ji wannan labari a cikin Qur'ani. Ya ce sai muka bubbugo da ruwa, wato ruwan mai ɗumi, ruwa mai ɗumi in ka sha zai fitar da poison da yake cikinka. Mai ɗumin kuma in ka yi wanka zai wanke skin disease, poison, virus da yake bayan skin ɗinka, shi kuma zai wanke shi. In kai hakan nan za ka warke. Annabi Ayuba, ni ne Allah tun da ka roƙe ni. Annabi Ayuba yana yi kawai, yana shura kafarsa, sai ga ruwa a ɗaki ɓul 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 ɓul, ya ɗiba ya sha. Da wannan ne malamai suka gano cewa, likitoci suka ce to shan ruwa mai sanyi laifi ne, tunda Allah ma da zai fito da ruwa sai ya fito da ruwa mai ɗumi, mai limlim haka. Kenan wanka da ruwa mai sanyi shi ma akwai laifi, zai iya kawo maka wani side effect a jikin skin ɗinka ko a jikinka, ko ya kawo maka masassara. Kenan aka gano waɗansu fiƙiu da yawa, amma ba fiƙiu ba ne nake so na yi bayani a nan. Kace wai menene a Ƙur'ani? Ci gaba. To kace
وما أنا بطارد الذين إنهم ملاقو ربهم.
Yawa, mun wuce wannan, eh. Kai, ka tsaya, su kawo 500 500, sun yi laifi.
Na.
Yanzu yanzu nan mun wuce wajen, kuka ce kowa ya kawo 500 500. Ba ku kawo ba? Ga tambaya, duk wanda ta faɗa yanzu a gurguje tana da turmi atamfa guda ɗaya.
Yau.
Da Ƙabila da Habila, lokacin da ya kashe Ƙabila, wani gari ya gudu? Guda 10 kawai zan ƙirga, in kika faɗa gari kawai shikenan, atamfa gar za a baki ta hannun Arama Ismaila ko Arama Musa.
An gama.
Ɗaya, wahid, isna, salasa, arba, kamsasa, sittata.
Me kika ce? Eh? Ina?
Janare? Kawo wannan baki kyauta mana ba. Kira.
Wai Numan ya je.
Janare, eh, ta yi kusa da ci.
Kin ce Numan?
Menene? Wani gari ya tafi? Ina? Indi? To bari ku ji inda ya tafi. Ya tafi, zan yi karatun, ya tafi, wato ya tafi Yamal. To ku min kabbara guda ɗaya, kyauta na kenan. Ku mini tasbihi, subhanallah gaba ɗaya, wannan kun bani sadaka. Na gode, sai ni ne da wannan tasbihi. Kai, ba ladan ba, mala'iku duk Allah ku rubuta, ba su ba ne, nawa ne aka bani. Kai, lallai ina tara lada, akwai yan bakin ciki. Wata ma wata ta ji subhanallah ma sai ta haka, to wallahi su rubuta. Ai kin riga kin yi niyya. Allah ya muku albarka.